To, ina ganin suka haifar da wata sabuwar fitina idan ka ambaci suna kaza ko kaza. Kamata ya dai a bar shi ana saɓani tsakanin shi Imam a Sheikh Muhammad bin Usman da kuma ɓangaren su Iwa Mai Kifi, ya fi akan a zo a ce ko kaza, a kirawo masallaci kaza ko kaza, saboda Eh, saboda tunda ai akan sunan ma ana rigima, duk da cewa dai abubuwa ba a ci zance akan wannan ba.
Ka ambaci sunan masallaci.
To ana magana sulhu, ba a fito da wani abu da kuma zai zama sabon zance. Ba wai an yanke hukunci ba ne. Lokacin da wannan abu ya abku, an kirawo shi Sheikh Imam Ibn Usman majalisar malamai, an tattauna da shi kuma ya yi bayani. A ƙarshe an tsaya a kan cewar ya amince komai yana hannun majalisar malamai, don haka akan wannan aka tsaya. Sannan kuma da ya tafi can wajen DSS da suka gayyace shi, shi ma ya tabbatar musu da cewar komai yana hannun majalisar malamai. Sannan shi kansa shi ma Ewa Mai Kifi da aka gayyace shi, bayan an tattauna da shi, shi ma ya tabbatar da cewa komai yana hannun majalisar malamai. Sannan kuma har ma mun samu labari lokacin da suka je wajen DSS, bayan an musulhu sun yafi juna, sun yarda cewar komai ba komai, sun yafi wa junansu, har ma suka dinga raha da wasa da dariya kamar yadda aka ba mu labari. To kuma mu ma mun je domin mu yi wa ita hukuma ta DSS bayanin yadda abubuwa suke daga abin da muka je daga wajen su biyun, domin shi ma Iwa Mai Kifi shi ma mun kira shi, sannan kuma mun kirawo da Sheikh Malamin Daurawa da Dr. Bashir Aliyu da shi Professor Sani Umar da shi Sheikh Abdulwahab. Duk wayannan mun ƙoƙarin mu kira su, amma su ba sa gari. Amma da shi Sheikh Amin Daura ya zo, shi ma mun ji ta bakinsa, kuma ya yi bayani a gaban shi Sheikh Imam bin Usman akan duk wani abu da ke na fahimta, suka fahimci juna a wannan lokaci. To haka abinda muka tsaya shine an bar wa majalisar malamai wuƙa da nama a kan ta yi hukuncin da ta ga ya fi dacewa na maslaha. To kuma insha Allah akan wannan muke. Da aka kiran da muke shine cewa a daina shiga social media ana maganganu tun daga matsayin da aka tsaya a kanta. To bai kamata kuma a shigo da wani abu daban ba, sai a bawa majalisar malamai dama, a bata lokaci domin ta fito da abin da yake shine maslaha. Kuma insha Allahu za mu fito da abin da yake shine alheri, shine maslaha da zaman lafiya tsakanin al'umma. Farko ai tunda sun riga sun yi sulhu a junansu a gaban daraktan DSS, kuma har sun zo sun yafi juna akan wannan, kaga wannan magana ta tafi. Yanzu magana ce na me maslaha tsakanin shi Sheikh Imam bin Usman da kuma su Ewa Mai Kifi, me maslaha da za a yi, shine za a yi magana. Ma zai daga zauna maganar zalunci da kwala, kowannen su yana da da'awarsa. Shi Sheikh bin Usman yana da da'awarsa, su ma suna da da'awarsu, kuma kowannen su ya yi bayanin fahimtarsa da kuma abin da ya sani. Kowannen su sun gabatar da bayaninsu a majalisar malamai, kuma sun gabatar da bayaninsu a DSS. Kaga don haka wannan magana tun da an riga an ce yanzu magana ce ta maslaha. Abin da ake cewa maslaha a tsari na shari'ar musulunci shine yaya abubuwa za su zama sun tafi daidai, a zo a yi wani abu wanda yake kowannen su zai zama ya samu gamsuwa. Kuma tun da shi Sheikh bin Usman ba shi da wurin da ya wuce majalisar malamai, domin su ne yan uwansa, su ne nasa, su ne danginsa, su ne kuma nasa. Kuma su majalisar malamai ba su da sama da bin Usman, domin shi ne malami, shi ne dan uwansu, shi ne nasu. Sannan kuma ba yadda za a yi rayuwa ta gudana ba dukiya, dole, domin shi kansa masallacin ai ba addu'a ce ta gina shi ba, ba addu'a kai kawai faɗo ba, a'a, ai kuɗi aka sa. Ba ce aka ce Allah kawo masallaci zo ba, a'a, ta yiwu an yi roƙon Allah ya kawo kaza kaza, a yi addu'a. Amma ai kamar yadda abin nan Halifa Usman bin Affan ya faɗa cewa inna Allah ya za'u bis sultan ma la ya za'u bil Qur'an, cewa zai iya yiwuwa ya zama na abin da wato gwamnati za ta iya yi, to magana ta ka zo ka karanta Qur'ani ko wa'azi ba zai maganin wannan ba.
A cikin rayuwa abubuwa ne guda uku su ne duniya: kuɗi, ilimi, ɗan adam. Su ne duniya, da su ake gina duniya, amma suna buƙatar shugabanci, dole sai da shugabanci. Wato su sun yi bayani, misali Sheikh Malamin Daurawa ya wakilce su, ya yi bayanan duk da ake tuhuma, ya kawo su kuma ya yi sharhi a kansu shi kwamanda. Sannan su kuma ragowar waɗannan malamai, ko da ba mu samu damar zama da su ba, amma bayanansu da suka yi su ma sun nuna cewa na farko su ba sa ƙin Sheikh Imam bin Usman, ba sa kinsa, ba su masa hasada. Kuma su wannan masallaci da ake rigima kai, ba abin da zai kawo su wajensa. Misali kamar shi Professor Sani Umar ma ita shi ba don ma an zo ba, shi bai san ma da masallacin yake ba.
To, bai san inda yake
ba. Bai yi ba don ma kiransa da aka yi aka zo ba, da maganar kiransa da ake da maganar buɗe masallaci, bai taba, bai sani ba. Kuma dukkan su kowanne yana da cibiyarsa. Kaga dai shi Professor Sani Umar yana da Markazul Bukhari, da haka ya ce ba shi da buƙata ya je wani wuri daban. Sannan shi Dr. Bashir yana cewa ina da Alfurkan, kuma yana da abubuwa da yawa suka ɗauki hankalinsa, ba shi da buƙatar ya zo wannan masallaci. Sannan shi Sheikh Abdulwahab shi yana da masallacinsa na abin nan Hullafa Rashidu, da haka ya ce shi ma ba shi da buƙatar ya zo wannan masallaci. Sannan shi ma Sheikh Amin Daurawa ya ce shi ma baya da buƙatar ya zo wannan masallaci, domin yana da Zamzam, yana da markazinsa daban da shauransu. Sannan kuma su bayan da za a yi su kyamaci bin Usman ko su cuce shi ko su ha'ince shi ko su yi masa munafunci, saboda babu wani gilli tsakaninsu da shi. Su kawai suna magana ne akan cewar shi malami ne, kuma Allah ya masa baiwa, kuma ya ba shi dama, ya samu baiwa da yawa da wasu malaman ba su da ita. Na misali, shi ya je America ya yi tafsiri misali, sannan kuma ya zama na cewa malami ne da ko'ina ya samu karbuwa a Najeriya da waje, kamar da shi ma ke cewa shi international scholar ne. Eh to, da haka ba wani wanda yake kyashin wannan, kuma abin murna ne da farin cikin malamai ai cewa a cikin malamai an sami wani zakara. Amma su abin da suke magana shine wajibi ne kowane mutum ya tsaya a matsayin da ya dace da matsayinsa, ya yi tasarrufi irin na Annabi, ya yi tasarrufi irin na sahabbai, ya yi tasarrufi irin na malanta. Shi kuma mai kuɗi ya yi tasarrufi irin na attajiri, irin na mai kuɗi da shauransu. Mai mulki ya yi tasarrufi irin na mai mulki da shauransu. Da haka kowanne yana magana ne da wato kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Amma in ka ɗauki misali kanari, kanari mai bugu ɗaya idan ya ga mai bugu biyu baya yi saboda girmamawa. Idan mai bugu biyu ya ga mai bugu uku baya yi saboda girmamawa. Wannan tsuntsaye kenan. Ashe idan ya zama na cewar kanari yana girmama mai bugu ɗaya, na girmama mai bugu biyu, mai bugu biyu na girmama mai bugu uku, me yasa mu a tsakanin mu malamai ba za a samu girmamawa ba? Ka fahimta? Shine magana. Me yasa kuma mu ba za mu zauna mu yi tunani akan wani abu wani wanda yake shine maslaha ba? Domin ba yanda za a yi wani malami ya yarda Sheikh Imam bin Usman ya zama cikin wulakanci, domin wulakancin bin Usman wulakancin malamai ne, saboda malami ne, kuma duk darajar da Allah zai bashi a duniya ba zai fita daga malanta ba. In ya zama shugaban duniya, in ya zama shugaban kasa, in ya zama attajirin da ba irinsa a duniya, ko me ya samu a duniya malanta ce. To shine kowa yana magana kan cewar shi malami ne, ya yi tasarrufi irin na malami, irin na shugaba, irin na jagora, irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kalmar da suka faɗa kenan, cewa a matsayinsa na malami ya yi tasarrufi irin na malami, irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda yake karantar da mutane, irin yadda yake ba da misali. Kamar yadda shi ba za ka zo ka tilasta mai kifi ya zo ya tasarrufi irin na malami da shi ba malami ba ne, shi attajiri. Wato wannan girman wannan masallaci, duk faɗin Kano ko a arewa ba wani masallaci kamar wannan masallaci a yau, babu. Ko a Abuja an kaje, in ba irin su ko Central Mosque ko kuma Nur da shauransu ba, samun masallaci kamar wannan babu. Shi yana magana ne akan cewar ɗaukar nauyin wannan masallaci, biyan diesel kawai, akwai lokacin da aka waye gari ya zama na cewa da diesel kawai a ko wata ɗaya ne ko wasu kwanaki na miliyan 3 aka sha. To waye zai ɗauka wannan nauyin? Wani malami ne ke da wannan kuɗin da zai wannan?
Sannan akwai lokacin da ina tsammanin shi Sheikh Imam bin Usman ne yake yin tafsiri, sai aka samu ɗauke wuta, aka zo hankalin sai tashi, yana aka yi maganar ina mai a diesel, aka zo ka ci babu. Ya kira masu sola, ya ba su miliyan 90 ko da huɗu ne, cewa lalle a zo a sa sola. Ya ce shi kuma ya haka ne saboda kada shi Sheikh Muhammad bin Usman ya ji a ransa cewa kamar ana yi masa zagon ƙasa ne, ya zama cewa yana karatu ba wuta ko yana karatu kaza. Saboda haka yi kuma ko da ba dan Sheikh Muhammad bin Usman ya ba, wani malami ne a Najeriya ya isa ya ɗauko miliyan 90 ya sa sola? Ba wani malami da yake da ƙwarin ƙarfin dukiya da dama da zai iya kula da sharan masallacin nan, da biyan albashin masu gadi, da biyan albashin ma'aikata, babu. Zaka shi yasa ya ɗauki wannan. Kuma sai aka tambaye shi, ka ce to yanzu kai me ka shirya cewar wannan masallaci, tunda ka ce kai zaka ɗauki ɗawainiyarsa, me ka shirya baka duniya? To izo ya kama gidan na har ya gama kaf da kuɗinsa, ba wani mutum ɗaya da ya zo ya taimaka masa. Hatta waɗanda suka halarci taron buɗe masallacin sun faɗa, sun ce sun yi ƙoƙarin su ba shi gudunmuwa, ya ce a'a, shi ne yana ganin a bar shi tun da shi ya ɗauko zai yi ya kaza. A'a, kamar misali in aka tambayi sarkin fada Kano, wato Ɗan Goruba, shi kansa a lokacin da aka zo fara ginin masallacin, an samu tababa da mutane suka zo da cewa su ba su yarda a gina wannan masallaci ba, saboda suna ganin ga masu sahaba kusa, su ba su yarda a gina shi ba. A lokacin yana Ɗan Goruba hakimin Tarauni, wanda yanzu shine sarkin fada, me ce da su? Ya ce ku jahilai ne. Ji shi Ɗan Goruba a wancan lokaci, sarkin fada a yanzu. Ya ce ku jahilai ne, me idan an zo an gina masallaci a kusa da wani masallaci, alhali in kuka je Masar za ku ga masallatai kusa da juna? Shine sai suka garzo majalisar malamai, su suka ce ga abin da hakimi ya gaya musu, hakimin Tarauni ya ce a Cairo akwai masallatai kusa da juna. Ce eh, akwai masallacin Ibn Qalawun da masallacin Aliyu Juma'a da kuma masallacin Faruk, masallatai uku. In ka shigo, in ka zo masallacin, za ka ga wato mutane a zaune, ba za ka gane kowa wanda masallaci ya zo ba, domin sahun wani ya shiga cikin harabar wani, sahun wani ya shiga cikin harabar wani, sai ɗaya masallacin ya tayar, sannan waɗanda suka miƙe tsaye suke bin wannan, sai ka gane shi waɗannan ga masallacin da suka zo, ba wannan suka zo ba. Lokacin da waɗannan suka yi sallama, Aliyu Juma'a ya zo yin nasa, sai kuma ga ashe su kuma na Aliyu Juma'a suka zo. Ka gani kamar da aka zo a rigima ne tsakanin masallacin Usman bin Affan da masallacin Sheikh Ibrahim Inyas, wanda Eh, shi ma abin da aka ce kenan.
Gadan.
To me na rigima? Ga masallaci, ga masallaci, wannan titi ne raba su. Cewa a addinin Musulunci malamai daga baya sun yadda cewa gari ya zama babba a yi. Yanzu da can masallaci ɗaya ne a Kano, yanzu masallaci nawa ne? A local government ɗaya ma kawai, a Gwarzo kawai, akwai masallatai fiye da 52. Lokaci bai da za mu ci ga wani hukunci da muka yi, wani lokaci za mu kira 'yan jarida mu gaya musu.
Amma yanzu babu wata matsaya da aka yi?
Babu wani bayani da za a yi yanzu, sai lokacin bayanin ya yi sannan sai a yi.
Don haka sai dai mu jirayi lokaci kenan.
Dole ku jira. Shi yasa muka ce muna fata kada shaidanu su shiga cikin wannan al'amari, ko su zuga wannan ɓangare, ko su zuga wannan ɓangare, ko kuma a shiga social media, wannan yana suka wannan, suka wannan. A matsayin mu na musulmi abun kunya ne wannan, kuma bai kamata musulmi mu zama wato ba ma iya mallaka kanmu ba. An bar wa majalisar malamai ta duba abin da yake shine maslaha.
Premier Radio.
Nagari.